Assalamu alaikum warahmatullah. Based on assignment ɗin da muka baku ko na baku, ina ganin mun ce ya kamata mu nemo five double top, five double bottom da five triple top and bottom with accompanying stop loss da take profit. Abinda muka ce muke so mu gani kenan. Yanzu na farko shine, duk yayin da kai heading zuwa ga kasuwa, kana so ka ga me kake so kai a kasuwa. So na farko shine dole sai ka kula da structure na kasuwa. Ta sanadiyan sanin structure shine zai baka dama ka gane ina direction ɗin kasuwa yake. Yanzu misali, idan kuka lura, currently ga inda farashi yake. Wannan farashi ne na BTC yau, tunda yau Kirsimeti ne, so ragowar kasuwannin is closed, amma crypto market ita a buɗe take. Za ku ga cewar kasuwar tana ta harbawa a yanzu currently. So yanzu abin da za mu yi la'akari da shi shine daga nan, nan shine present currently. Bari in buɗa mana sosai. This is the current price. Duk abin da ya kasance kuma by the right hand side, shi kuma za mu yi presuming ɗinsa as a future. So duk abin da muke so mu yi making shine a cikin wannan zones ɗin muke expecting in Allah ya yarda mu samu. So anything daga present kuma zuwa baya nan haka shine kamar history. So mukan yi amfani da history da present saboda mu yi determining ɗin what is likely to happen in the future. So ta yaya muke studying ɗin history? Shine muna studying ɗin history looking at the price pattern chart, wato price chart da muke kallon nan shine price ɗin. So pattern na farashin shine zai iya mana determining ɗin what is likely to happen in the future. So kasancewar haka, za mu tsaya based on homework ɗin da muka bayar a wancan satin. Mun ce mu nemo double top, kuma mun yi bayani a class, mun san menene double top ɗin da double bottom da triple top da triple bottoms. Duk mun san areas ne inda farashi idan yayi respecting ɗin wannan levels ɗin zai iya canzawa. So idan da misali za mu je kan tools ɗinmu mu ɗauko wannan, let's see, let me just draw a line here from here to this place. Mu ja shi straight fa, kar mu zama too bias. So idan kuka kalli wannan critically, za ku ga cewa akwai tendencies na cewa farashi initially, historically, ta respecting ɗin wannan zones ɗin. A nan ma an samu misali rejection na farashi, wannan wato rejections ne a wannan levels ɗin. Sannan farashi bayan ya karye zuwa wani levels, ya sake zuwa wannan levels ɗin. So wannan yana nuna mana cewa levels ɗin yana da ƙarfi. Aka sake respecting. So aka sake komawa third touch, aka sake. So yanzu ga na fourth time ɗin. So yanzu farashi kawai yakan iya breaking ɗin level yayin da misali, bari in ja wani layi a nan wajen, misali kaman haka, za mu iya cewa farashi ya yi breaking level. Amma yayin da wick ko wick kenan ko kuma shadow, wannan ana kiran shi wick ko shadow, yayin da ya breaking ya dawo, to za mu iya presuming cewa akwai liquidity grab, watan akwai liquidity a wannan lokacin. A ko da yake wannan wani concept ne na smart money concept, bari muku based on your level. So akwai rejections a wannan levels, nan ma an samu rejection. So akwai tendencies na cewa in dai farashi ya zo wannan levels ɗin, muna kyautata zaton cewa zai iya bouncing, ya iya rejecting. In ko ya breaking kamar yadda muka bayar da alama a nan wajen, misali wannan ya breaking, to akwai tendencies na cewa za mu iya jiran sa ya yi mana pull back kamar yadda muka yi a aji. Wato in aka yi breaking ɗin levels, za a yi retesting ɗin wannan levels ɗin kafin mu kama kasuwa. So yanzu ala kulli hal, wannan shine na farko. To idan muka kula da wannan ɗin structure ɗin wannan kasuwar, kamar yadda kuke kallo, za ku ga ya yi kama da wani abun da muka yi studying a kasuwa, pattern kenan, price pattern. Kun ga mun sami misali ascending triangle. Yayin da farashi ya yi bouncing a nan ya sake komawa, to ƙasan yana ɗan tsukewa akan sama.
Idan ka yi amfani da line chart, sai ka fi ganin shi sosai. Ka gani? Line chart. So idan muka yi amfani da line chart, za mu fi ganin su sosai. Bari kawai mu bar shi haka. So wannan shine abun nan. Kun ga yana ɗaya daga cikin pattern da muka yi studying a aji last week. So muna ganin wannan, mun ga cewa akwai tendencies na cewa maybe kasuwar za ta iya forming ɗin continuation pattern. Me muke nufi da continuation pattern? Shine farashi zai iya breaking ɗin wannan zones ɗin, maybe akwai nearest resistance level da farashi zai iya kawo, kamar nan wuraren akwai resistance, maybe farashi zai iya zuwa wannan levels ɗin kafin ya respecting, ko kuma ya iya extending har zuwa wannan resistance levels ɗin ko supply levels ɗin. Mun gane? So for now, abin da muke so mu yi study shine mu gano wa'innan levels ɗin. To daga nan wajen sai mu sake dawowa baya mu gani. Kaga nan an sami impulse move level wanda an sami abun nan bullish sentiment a kasuwa kenan. Mutane, they were optimistic about the BTC. They continue to purchase it. So with that, za mu ci gaba. Sai aka zo aka yi nan ma, in ka lura za ka ga cewa wani pattern ɗin ne aka sake establishing. Na farko shine idan da za mu ja haka, mu ja wannan haka, kaga ya bamu pattern. Kaga pattern aka samu a nan, price pattern, wanda ana zuwa kuma sai aka yi breaking ɗinsa aka samu. Kaga shi ma is a continuation pattern. So akan hanya a nan wajen, in ka lura za ka ga cewa mun sami me? Kun gani? One touch, second touch, third touch. Kaga mun samu triple top, mun samu ɗaya kenan. So a nan wajen, yayin da aka samu wannan irin wannan bounce ɗin, abin da za mu yi expecting shine muka ce sai mu jira a sami akwai aggressive entry. Entry biyu ake a nan, ko ka zamanto you are aggressive. When you are aggressive shine zaka iya kama kasuwa tun daga wannan zones, tun daga nan. Misali short, short daga nan zaka iya kama ta, ka ce asarar ka iya zuwa wannan zones ɗin, sai take profit ɗinka ya kasance ko da zuwa nan wuraren shine take profit ɗinka. So kaga in muka tafi haka, ratio ɗinmu, risk reward ɗinmu, ratio ɗinmu shine 6:1. To aƙalla yayi essence kamar yadda muka yi a aji dai, ina tsammanin duk za ku iya tunawa. In an ce 1:3, ana nufin za ka iya sacrificing ɗin $1 ka yi making $3. So in mun ce 1:6, muna nufin you can sacrifice $1 in order to make $6. Akwai aggressive trader da za su iya kama kasuwa a wannan zones ɗin. So amma conservative entry, za mu jira mu ga cewar ta sake ba mu wani structure, za mu je ƙaramin time frame mu gani. So kun gani? So a nan wajen wannan structure ɗin, a nan za mu iya kama kasuwa. Wannan pullback ɗin da ta yi, conservative wise, za mu iya zuwa nan mu ce wannan saukowar da ta yi, za mu iya kama ta mu ɗan ɗaga abun entry ɗinmu a nan. Sai dai kuma gaba ɗaya ribar da za mu samu ba ta kai ta aggressive trader ba, saboda muna la'akari da kullewar kasuwa a wannan zones ɗin. To a nan za mu fita daga kasuwa. You don't need to stay long in the market, saboda in ka ce za ka stay long, kaga a nan za ta iya ɗan dawowa ta yi wa ƙarshe ta zo ta fitar da kai gaba ɗaya da abun nan ɗinka. To 1:3 is okay for conservative trader, but for aggressive trader is aiming to make 1 by 6. So kun ga a nan wajen mun samu at least zone ɗaya. Sannan kuma a nan ɗin ma ga wani triple bottoms amma diagonals. Kun gan shi? Kun gan shi? So kasuwa ta yi touching, ta yi touching, ta yi touching. To kawai za mu jira breakout ne. So a nan ina za mu ɗauko breakout ɗinmu shine za mu yi ƙoƙari mu nemo ina ne recent high ɗinmu. Kun ga wannan shine recent high, ko kuma Za mu iya ɗaukan wannan saboda aka yi low haka, aka koma, aka sake low, aka koma. Kaga nan za mu ɗauka as our recent high ɗinmu. Gani? So kasuwa da ta zo nan ta yi breaking ɗin wannan zones ɗin, kaga definitely mun ce za mu jira retest ɗinta. Kaga da ta dawo ta yi retest a nan, maybe ma ba kama ta a nan ba, maybe ka kama ta a nan. Kun ga duk irin candle da muka tsaya muka ta studying ɗinsu a baya, kun gan su? Kun ga an abin nan pin bar. So bayan pin bar kuma ga engulf nan, ga engulf ɗin mu a jiki, amma kun ga wannan ma ya ba mu structure na me? Na demand. Sannan ga engulf a nan, nan ma ya sake ba mu structure na demand, nan ma kun ga ga wani engulf ɗin. So ko da baka kama su ka yi failing ɗinsu a cikin wannan zones ɗin, a wannan levels ɗin dai you should be able to catch the market. So duk wayannan abubuwan a hankali a hankali za ka bi su, da yardar Allah kuma sai ka samu. So again ma kun ga ga wani triple bottoms ɗin, amma diagonal patterns. Gan shi? Kun ga diagonal pattern. To kawai next thing abin da za mu yi expecting shine za mu jira mu ga cewa ina ne recent abin nan high ɗinmu. Misali mu kaga muka zo lower low, lower high, lower low, kaga daga nan kuma babu wani, sai mu tsaya a nan. So next time when the price come, kaga a nan wajen za mu iya targeting. Do yayin da muka yi targeting ɗin shiga kasuwa a nan, za mu sa stop loss ɗinmu at least reasonable, yadda kar ya zo ya fitar da mu da sauransu. To shi ne. So kun ga nan kenan. Idan muka ci gaba da zuwa baya, za mu ta ganin opportunities. Kun ga nan ma ga wani opportunities ɗin. Kun gan shi? Aka yi breaking, aka yi, za ka iya ɗaukar order a nan. So nan noise ne, an samu.
Malam, ba ma ganin screen ɗin.
Ba kwa gani yanzu currently? Eh?
A yanzu ana gani.
To ina ganin network.
Yanzu ana gani.
To ɗanka yi muting ɗin mic ɗinka. So ga su nan za mu ta ganin opportunities a kasuwa. Kun ga nan ma ga wani double bottoms, amma bai yayi failing. Idan kuka kula za ku ga daga nan mun kama kasuwa zuwa wannan, duk da dai is not that straight. Na gani? Ya zo ya hitting, ya hitting nan. So mun so a ce kasuwan ya yi taking out wannan high ɗin, amma ya failing, ya ci gaba da zuwa ƙasa. So no problem. So ga wani triple top ɗin ma. Kun gan shi? So amma wannan an yi failing shi ma kamar yadda za ku gani. Shi sa yana da kyau ku san cewa ba kowane lokaci ne kuma idan ka ga irin structure na kasuwa irin wannan kuma lallai sai ka bi ta ba. Dole sai ka dinga la'akari da abubuwan da suka faru a baya. Shi ne. Kun gani nan? Abin nutsuwa kawai yake so, in dai za ka nutsu shi kenan. Wannan liquidity sweep ne, an gane? Liquidity sweep ne. Da za ka je babban time frame za ka ga kan wutsiya ce aka yi a wajen. Bari mu ɗan je. Da za mu je ɗan babban time frame duk za ku ga cewa wannan wata ƴar wutsiya ce. So nan wajen zai ba mu kamar double bottom. So essence ɗin shine yayin da aka zo aka yi breaking nan a ƙaramin time frame, za mu iya samun entry a wannan locations ɗin shi ma. So ga su nan, nan ma kun ga wani double top ɗin, amma diagonal wise, ko in ce extended, extended ne wannan. Inda misali za mu ja shi daga nan haka zuwa nan, kaga ya ɗan abu ne, ya ɗan yi extending. To kawai the next thing abin da za mu yi expecting in muna so mu kama wannan kasuwar shine this is our neckline. This is our neckline. So neckline ɗinmu sai kuma ya zo ya matching da me? Da supply zones a nan wajen. Kun ga ga supply, duk za mu zo mu yi wa'innan abubuwan nan gaba insha Allah. Ga nan za ka ɗauki order ka. A nan za mu ɗauki order mu. Ka ɗauke ta a nan, ka ga duk nan kana cikin riba. Misali inda za mu yi shortening ɗin kasuwar, misali mu sa ta a haka. Okay, sorry.
Na abin na je na ɗauko shi. Ga abin da zan ɗauko ne. Kaga kun ga a nan misali mun sa stop loss ɗinmu a nan. So ina muke harin fita daga cikin wannan kasuwa? So za mu iya zuwa mu hari nan, akwai demand mai kyau. Za ka iya zuwa nan misali mu zo har nan mu haƙura a daidai nan. Gani, kaga aƙalla muna da 1:3. Za mu iya sacrificing mu kama wannan kasuwar a wannan zones ɗin kenan. So wannan shi ne. So ga wani ma pattern nan shi ma kun gani. Ga head and shoulder inverted. So kaman crypto baya ba da pattern sosai akan forex. Kun ga nan ma wani double top ne. Double top. Kun gan shi? Double top ne nan. So na neckline ɗinmu, kun ga neckline ɗinmu nan. Ka gani? Misali sai kai failing, inda za ka je ƙaramin time frame za ka ga entry a nan. Misali ma sai kai failing. So da kai failing, kaga next time da ta zo za ta ɗauke ka a wannan zones ɗin. Ci gaba da tafiya. So abun baya son gaggawa, kawai ka bi shi a hankali, hankali, inda rabo kuma za ka ga an samu abin da ake so. So kun ga wannan abun dole sai ka sa nutsuwa sosai. Amma wannan za mu iya ɗaukar sa as wa, kamar misali mu ce channel. Gani? Za mu iya ɗaukar sa as channel. Kaga an yi break out na channel ɗin. Amma duk da haka an yi failing saboda a lot of people za su iya tunanin tunda an yi breaking nan za mu yi buy. So kuma in kai buy kana tunanin maybe ta ƙarasa nan, kaga bata ƙarasa ba, ta sauka da kai, an cire ka da stop loss ɗin. So duk irin wayannan abubuwan za su iya faruwa a kasuwa. Kai dai kawai ka shirya abun. To nan ma kaga ga muna da breakout, kaga muka samu lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, ko? Sai aka dawo kamar da gaske, sai aka juya aka tafi. So a nan wajen me za mu yi shine za mu nemi, kaga wannan shine recent low ɗinmu. Sai mu jira yanda farashi breaking ya pull back a nan, kaga ya dawo amma bai shiga cikin zones ɗin ba. Ba mamaki kai failing ɗin wannan entry ɗin. So wannan shine kaɗan daga ciki. Bari mu sake dubawa cikin ko abun nan forex mu gani ko za mu samu currency pairs. USD. Kirsimeti ake, kasuwar duk za ku gansu is dull, ba wani entry ne. Kun ga nan duk range ake ta consolidation. Bari in kai shi 4 hours. Bari in ciccire layukan. So kun ga nan muna da double bottom. Ga double bottom nan, ɗan sharp double bottom. Kun gan shi? Double bottom ne. So a nan wajen za mu iya tunanin ɗaukar order yayin da farashi ya sauko. A nan wajen muna da entry. Za mu iya ɗauka, muna da entry. Idan muka ɗauki order, ina za mu fita? Za mu iya fita a daidai nan. Wannan saukar da aka yi. Saboda in muka je by strategy ɗinmu za mu ga cewa, ka gani, an yi breaking na structure, ko in ce breaking na structure ko character change. So za mu yi expecting ɗin farashi yanzu ya sauko zuwa wannan zone. So zai akwai block of order a wannan. Yayin da aka ɗauka za a iya tashi, maybe a tashi ma sama sosai, amma we don't need to be too greedy. Kawai ɗan abin da muka samu, kun ga a nan mun samu 1:4 is okay. Kawai za ka iya Haƙura da kasuwa kawai ka fice. Kun ga ga wani double bottom nan ma shi ma. Ga wani double bottom nan ma a nan shi ma, ko? Kun gan shi? Nan ma kun ga an yi double top, an yi double bottom. Kun gani? Double top. Aka zo aka yi ba wani nan kawai za mu yi presuming cewa range market ne duka nan wajen range ake ta yi. Range. Kun gani? A cikin wannan ɗan tsukin range kawai kasuwa take ta yi. Saboda haka ba mu da wani proper entry. In kana so ka sami entry masu kyau, kaga a ciki ma ga wani double bottoms nan. Shi yasa na gaya ma a currency market an fi samun, kun ga another double top, ko? Kun gan su? Ga double top, ga double top, ga head, shoulder, head, shoulder. Kun gani? Nan kuma ga double bottom. So ana yawan samun su a forex compared to crypto. So ya depend ga irin pattern da farashi yake establishing a kasuwa. So kun ga double, ko in ce triple bottom, triple bottom. Duk da ɗaya yayi kamar fading, kun ga aka daka tsaga, amma a ƙarshe dai an breaking ɗin wannan zones ɗin. So ga wani triple top nan ma, kun gan shi? One, two, three. Kun ga aka yi breaking, aka yi test, aka ci gaba da tafiya. Ga double bottom, double bottom, double top. Kun gani? Double top, amma fail swing zan ce. An sami fail swing, bai ƙarasa wannan zones ɗin ba. To next thing shine kawai abin da za mu nema neckline ɗinmu, which is this. Gani? To kaga yayin da farashi ya dawo wannan zones ɗin kawai za mu ɗauki order kawai a nan. To kuma a nan gaba zan nuna muku cewa yayin da za ka ɗauki order aƙalla sai ka ɗan extending haka. Shi wannan resistance ne, mun kuma za mu yi amfani da demand and supply. Kaga zai dawo ya hitting ɗin supply ɗinka, sai kawai ka ɗauka. In kaga kana so ka ɗauki wannan entry ɗin, at least za ka iya zuwa ka yi sacrificing ɗin how many dollar in order to make, za ka iya ɗauka har zuwa maybe wannan levels ɗin ma. Kun gani? Kaga daidai nan kenan. Kaga 1:4 is okay, it's very reasonable. Za ka iya cin wannan kasuwa a nan. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da za mu kun ga ga wani triple bottoms ɗin. So suna nan da yawa. Wannan shine kamar homework ɗin da na ba ku, je ku ta aiki a kai. Ta aiki a kai. Kun ga a nan wajen da aka zo an yi breaking ɗin wannan structure ɗin nan wajen. Kaga da aka yi breaking kuma aka zo aka yi retest. Kaga a nan wajen za ka iya kama kasuwa a nan as a long trader. So a ina za ka fita? Kaga za ka iya targeting ɗin fita a wannan levels ɗin. Kaga za ka kama ta har zuwa nan. Stop loss ɗinka zai iya ɗan tsaya ko da nan. Kaga aƙalla nan ka samu 1:6. It's okay, very reasonable. So a currency market za ka ta ganin pattern ɗin suna ta bayyana compared to cryptocurrency market. Wannan shine kaɗan daga cikin abubuwan da muka na ba ku homework a kai, kuma Allah ya sa mun ɗan fahimci abubuwa a game da wannan ɗin. So kafin nan ina ganin okay. Wannan inda za mu tashi kenan next. So kafin mu ɗora zan ba da ɗan dama ko mu a yi tambaya inda za mu ansa, sai mu ɗan samu lokaci ansa ko? Za ku iya yin tambaya. Allah ya sa dai muna tare.
Eh, muna tare.
Akwai tambaya akan ɗan abubuwan da muka yi?
Dai ban da tambaya.
Ba ka gane ba ke. In dai mutum ya gane, zai murza.
Ito Abin da nake wannan.
Ga kuma account ɗinmu da muka buɗe na demo ɗin nan, ga shi nan kai yana ta ɗaga, yana ta ɗaga. BTC yana ɗan appreciating, da ya sauko zuwa wannan level, da a hannun ma ya zo ya ɗaga ya koma. So ina ganin akwai ma wani pending order da na saka masa, ina ganin kaga ya execute yau, yau ya execute, ya sa mana $20. A nan wajen ne ina da na yi expecting ɗin farashi ya sauko har zuwa nan ne. Ya sauko zuwa nan za mu iya kama shi. Kuma ban san me yasa ma na abun nan. So kun ga nan wajen kuma idan da za mu je babban time frame a BTC ɗin, za mu ga cewa akwai wannan wane layi ne muka ja? Wane zones ne haka? Ban san wannan, ban san ko wane layi ba ne, bari in cire shi kawai. So over the history, kun ga BTC bai taɓa zuwa levels ɗin da ya je ba. Ina ganin ya je levels kusan, kun gani, 108,000 plus ya je over the history ɗinsa. So kun ga bai taɓa zuwa wannan levels ɗin ba. So kuma a wane levels ne breaking ya ci gaba da wannan tafiya? Shi ne in kuka zo za ku ga a nan wajen ya ɗan sha fama. Kun gani, one touch, nan aka zo aka rejection, rejection, a nan da ƙarshe aka zo aka yi breaking ɗinsa. So yanzu shin akwai yiwuwar BTC ya dawo ƙasa da wannan zones ɗin? Ba za mu iya cewa ba gaskiya, saboda gaskiya yanzu ya riga ya yi nisa. Ko da yake ba mamaki zai iya 70 something thousand. So kun ga wannan shine kuma recent high ɗinsa, recent high beside this. So akwai tendencies. Yeah, kun ga tun da ya breaking yanzu, nan ne muka ɗauka as our key levels a 4 hours kenan. Kun gani, 4 hours key levels ɗin. In dai breaking ɗin wannan zones ɗin, to muna expecting BTC zai sauka har zuwa wannan levels ɗin. So amma in as much as yana cikin wannan zones ɗin, to zai ci gaba da ɗaga. Zai ci gaba ko ya kasance har yanzu is uptrend. Har yanzu is uptrend. Saboda in kuka tsaya kuka lura structure ɗin, kun ga lower low, lower high, lower low, lower high, lower low, lower high. Sai muka sake lower low, lower no low of the same level dai. To yanzu in dai har ya samu dama ya yi breaking ɗin wannan high ɗin, wannan high ɗin, gaskiya ina tunanin za mu iya presuming cewa zai iya ƙara sama sosai. Wannan shine kamar misali resistance levels ɗin da ake ta gardama da shi. A nan wajen za mu iya cewa misali, duk da dai na san yanzu Kirsimeti ake yi, mutane sun ciccire kuɗaɗe, shi ya sa ma aka samu wannan karyewar tasa. Sun ciccire kuɗaɗe, sun je suna bikin Kirsimeti da dai sauransu. So wannan levels ne wanda as a scalper za ka iya ɗan managing a wannan zones ɗin, ɗan cafke abin da ka cafka ka ƙyale shi. Na kamar yanzu, let me just execute an order. Yawwa, bari ma in yi saboda nuna muku wani abu. Misali yanzu in yi sell, kun ga na yi sell, kun ga na yi sell. To ina son sa stop loss na, zan iya kamawa sai in saka shi a nan. Kun ga na yi sacrificing ɗin $30. So in order to make what, 60 ko $90. Bari in gani wannan, kun ga 90. Kun ga me yasa na tsaya a nan? Saboda wannan low ɗin. So in ka zo ka nan ƙara, za ka ga $92 is okay like this. So za ka iya da hayaniyar da za a yi yanzu, maybe farashi dai ba zai iya zuwa wannan level. In kuma ya zo wannan levels ɗin, zai iya fitar da kai da $30. In kuma ka yi sacrificing, zai iya saukowa maybe da ƙasa da haka. Sai ka tsaya ka gani. A ƙaramin time frame, kun ga kuma har yanzu kasuwar sama take. Don har yanzu yana ba mu higher high, higher low. Kun gani? Higher high, higher low, higher high, higher low.
So za mu iya barin kasuwa a haka, ci gaba da sauko. Wannan shi wannan kuma kasuwa ce ta Ethereum. Kamar yadda kuka sani, Ethereum tana bin behaviors ne na shi Bitcoin. Duk abin da ta yi, ita ma tana ƙoƙarin. Wannan shi ne, wannan account ɗinmu ne da muka register, which is $200. Kun ga mun samu about $21 kenan. So tunda ba tambaya, ina tsammani tunda muna recording ɗinsa, bari mu ɗan shiga cikin wannan ɗin mu duba. So Guru Dollar Forex Academy Intermediate Levels. So abin da za mu yi magana a kai yau shine we are going to talk on how to draw supply and demand zones. Can a baya mun yi magana akan resistance da support ne. Na yi muku bayani, bari in ɗan sake ɗan jaddada mana. Misali, idan kasuwa tana tafiya a haka a wannan pattern ɗin, misali a nan wajen kun ga nan za mu ce in an ce resistance, ana nufin levels da farashi ya yi reaching kuma ya kasa breaking, sai failing ɗin wannan abu. An gane, aka respecting ɗin wannan abu ya sauka, shine resistance. Kun ga nan resistance, nan ma resistance ne. Kun gani, nan ma resistance ne. Farashi ya zo ya yi hitting ɗinsa for the second time, ya respecting wannan. So za mu kira wannan levels ɗin as what? Resistance level. So support kuma shine yayin da farashi ya pull back, in kasuwa tana zuwa uptrend, yayin da ya pull back, me pull back? Wannan kun ga impulse move kenan, wannan kuma correction. So yayin da kasuwa ta yi corrections, to idan ta zo ta yi respecting ɗin wannan levels ɗin ta ɗaga, to ana kiran wannan levels ɗin as what? Support level. Kun ga next ga wani support level. Kun ga next time me aka yi? Sai aka yi breaking ɗin support level. So kamar nan resistance ne, duk yayin da aka yi breaking ɗin resistance, nan kun ga resistance ne, amma da farashi ya zo, kaga sai breaking ɗin wannan levels ɗin, next time sai wannan levels ɗin ya zamanto kuma support. So da ana samun irin wannan nature ɗin. So next, misali farashi sai ya zo ya koma zuwa wannan levels ɗin, sai kuma ya zo ya ɗaga, misali ya komo nan, kun ga nan wajen ya koma ya zama resistance. Da support ne, aka yi breaking ɗin support ɗin, yanzu kuma sai ya koma ya zama me? Resistance. To kun ga akwai tendencies na cewa kasuwa nan gaba maybe ƙasa za ta ci gaba da yi. Allah ya sa mun fahimci wannan shi. So yanzu kuma issues na demand and supply shine shi wannan resistance ko support level ne. Wato kun ga kamar level nan, in kuka duba za ku ga farashi level ɗaya ne na farashi. Amma in muna zancen abun nan supply and demand, so shi kuma range ne. Kun ga kamar nan za mu iya ɗaukar sa daga nan har zuwa nan haka, mu ja shi haka, duk ya zama me? Ya zama resistance level. So yayin da farashi ya zo ya yi hitting ɗin wannan supply zones ɗin, sai ya karye zuwa wani levels, ƙarshe kuma sai ya zo ya breaking ɗin wannan supply ɗin, yanzu kuma kun ga ya koma ya zama me? Demand. The same thing, ya sake ɗagawa, ya zo ya breaking, ya sake komawa, ƙarshe kuma sai ya koma ya zama me? Supply yanzu a wannan zone. Wannan shine muke kira support, supply. So shi supply yanda za mu iya bambance shi shine supply yana da, na saka shi ya zama wannan colour ɗin, demand kuma na saka shi ya koma green colour. Kun gane? Wannan shine abin da na ayyana shi as what? Demand. Wannan kuma na ayyana shi as supply. Ko da mun je za mu ci gaba da aiki, duk za ku ta gani yanzu insha Allah.
So you will learn what? Two types of supply and demand patterns, then the advantage of supply and demand, and some examples. So these are what we are going to cover. So idan kuka kalla critically, za ku ga cewa wannan mun yi studying ɗinsu tun a baya. Wannan shi ne ake kira da suna engulf. Kun ga na farko bullish candles ne, sai bearish candle kuma ta zo ta rufe. To irin wannan candle ɗin idan muka same su a supply zones, so wannan zai daɗa assasa mana cewa wannan zones ɗin zone ne mai kyau. Za mu iya siyar da hajar mu a ciki. So ana kiran wannan shi no undecisions, kamar ba is decisional candles. So a nan kuma za mu iya samun wani lokaci irin wannan pattern ɗin, shi ma is very important mu iya kiyayewa. So yayin da muka samu irin wannan, ya za mu ja supply ɗinmu a wannan zones ɗin? Shine na farko shine za mu duba recent candles ɗinmu before bearish ɗin. Kun ga recent a nan shine bullish candle ɗinmu, so za mu iya kama shi daga open ɗinsa. Kun ga idan bullish candle ne, ai open ɗinsa a ƙasa yake, close ɗinsa a sama yake. To sai mu kama open ɗinsa daga nan, sai mu kai highest. Highest ɗin zai iya yiwuwa ko wannan ne zama highest ɗin ko wannan. To sai mu je kan wick ɗin mu ja highest ɗin, sai mu ja. To idan muka ja, za mu ja har zuwa wannan zones ɗin da muke expecting farashi zai iya dawowa kenan. To wannan shine aka ce supply zone. Kun ga wannan shine yadda ake jan supply. So kuma ga case ɗin, general case ne. From open price of the last off candle, shine wannan kenan, to highest price of waves. Nan an ce highest price of wave. Zai iya yiwuwa a wave ɗin wannan ne ta highest ko kuma wannan. Whichever the case dai, highest ɗin za mu tsaya a kai. To shine wannan. Don Allah mu riƙe wannan abu, is very important. Waɗannan abu ginshiƙan su ne za mu haɗa su mu zo mu fitar da strategy mu. Next sai aka ce how to draw supply and demand zones. So idan kuma misali kun ga wancan na farko da muka yi supply ne, shi kuma demand ɗinsa ya za mu ja? Shi ne nan aka ce open price of the last candle down. Kun ga misali menene open candle ɗinsa? Kaga tunda bearish candle ne, kun ga open ɗinsa a sama yake, close ɗinsa a ƙasa yake. To sai mu zo mu kama daga nan ɗin, sai mu zama last wave ɗin, price wave ɗin mu, kun ga a nan wajen, kun ga a nan aka samu, ba a nan ba. To ko da wannan ne zai ɗan extending, to sai mun kai wannan levels ɗin. To sai mu kama mu ja har zuwa levels ɗin da muke tunanin farashi zai iya zuwa ya respecting. Dan Allah mu kiyaye wannan abu, is very important, za mu yi amfani da shi nan gaba. So sai special case, dan mun yi ɗan magana akan general case. So shi special case shine situation da zaka ga an sami mixture na candlesticks. Zai iya yiwuwa a samu decisional candle ko kuma indecisional candle. Kun ga a nan wajen mun samu decisional candle, wannan this is marubozu cikakkiya. To idan muka samu irin wannan, ya za mu yi? Kaga ba za mu kamo tun daga nan mu kawo shi har nan ba. So instead sai mu sami, aka ce open price of the recent off candle. Ina ne open price ɗin? Kun ga gashi na abin nan recent candle ne ko? To sai mu kama shi, sai mu ja shi zuwa lowest ɗin. To idan muka ja, shine zai ba mu demand zones ɗin. Yayin da farashi ya dawo in the nearest future, muna expecting ɗin akwai block of orders a wannan zones ɗin. So za su yi triggering. So ga shi nan kamar a jikin candlestick yadda za mu yi study ɗinsa. So a nan wajen in kuka lura, za ku ga kun ga mun samu bullish bullish, muka ɗan sami ɗan breakage, aka ci gaba, aka koma waye waye. To a ƙasa yadda za a yi. So a nan wajen inda a ce za mu ja, ya za mu ja wannan? So kun ga a nan wajen ya za mu ja shi? Kun ga za mu iya zuwa mu kama daga nan kenan zuwa ƙarshen nan, sai a ja shi har zuwa nan. Kaga by the time farashi ya yi sama ya sama, ƙarshe ya dawo cikin wannan zone, zai picking ɗin order mu ya ɗaga mu tafi tare kenan. Duk za mu zo in Allah da mu yi shi practically ku gani. So another special case shine yayin da muka samu marubozu, ko in ce decisional candle ƙwaya biyu dukkansu. To ya za mu ja demand ɗinmu? Shine za mu ja a tsakiyar candle ɗin.
Middle of the up down candles. So za mu ja zuwa recent, ko mu ce lowest of the wave, sai mu ja. So wannan shine levels ɗin da muke expecting ɗin akwai block of orders. Yayin da farashi ya sauka zuwa wannan levels ɗin, zai iya zuwa ya fitar da ya ɗauka mana orders. To kun ga kaman ɗazu abin da muka ce, kun ga za mu middle ɗinsa, za mu ja middle na wannan babban candle ɗin, sai mu ja, sai mu to yayin da muka ja, ba mamaki farashi na nan, kaga in farashi ya gama zagaye zagayensa, ya zo ya picking ɗin order, ya ɗaga, sai ya sake zuwa ya picking ɗin order, ya ɗaga, ya ci gaba da tafiya. To wannan shine yadda muke iya detecting ɗin demand zones. So kafin mu ci gaba, ban sani ba akwai tambaya da Allah? Wannan sabon darasi ne. Ko members sun yi bacci?
Iliya ɗaukewa yake yi dai, sai dai in mun kalli bidiyon, in ya so in aka zo class sai ya tambaya, amma ɗan tsatsaya yake.
Ok. To ga ma lokaci ya yi.
Yana ma wani saura 4 minutes.
Eh, to ina ganin za mu tsaya a nan kawai ko? Da fatan dai mun ɗan kwashi ilimi ya gwargwado.
Insha Allah.
Alhamdulillah, ba laifi.
Fara ba mu $5. Za ta ɗan sauka, ina ganin za ta ɗan sauka. Ko da bata ƙaraso ba, in ta ba mu $10 sai mu yi quitting kawai.
Ok, wannan BTC ne kenan.
Eh, BTC ne, saboda yau ana Kirsimeti ba kasuwa. Ni na sha mamaki ma, ban taɓa yin trading ran Kirsimeti ba. Yasa na ta New Year ne dai na taɓa hasashe, kuma na ga ba a yi a New Year ɗin. So in ba tambaya, ko kuma idan na yi muku recording ɗin wannan, na zan tura muku shi link ɗin, sai a samu a ɗan dudduba insha Allah. In muka haɗu rana za mu iya haɗuwa yaushe ko sai
To, insha Allah. Eh, Asabar.
Safe tunda ban da Islamiyya ina gani ko za mu iya haɗuwa da safe ko?
Da
To Allah ya Ubangiji ya nuna mana. To kuma ya ƙare ne.